Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Barista Shafa'atu Adamu, kuma ina tare da ɗan takarata na ciyaman Gusau Local Government, Honorable Musa Bala Kantin Sauki, kuma ni ce women leader ta kamfen ɗin shi, kuma ina cikin kwamiti na kamfen ɗin shi tun daga fitowar shi tsayawar shi takara a jam'iyyar PDP har zuwa yanzu.
Me ke tafe da ke cikin wannan shirin, barista?
Eh to, kamar dai da an ka saba har kullun, ala ayyi halin dai ba za a rasa abin da za a faɗa ba. Abin da yake tahe da niyya, yana kira ga al'umman mu na jihar Zamfara, waɗanda muke tare da suwa da kuma waɗanda sun ka biyo mu yanzu ta baya cewa suna son a yi tafiyan nan da suwa. Muna gaya musu insha Allah bisa izinin Allah ta'ala muna nan 100% kamar yadda mun ka musu alƙawarin cewa za mu tafi da suwa, za a yi tafiyan nan tare da su, muna nan. Sannan kuma ina so in shaida ma al'umma cewa kamar yadda sun ka sani yanzu cewa mutane mutum aka zaɓe ba jam'iyya ba. Duk da na san cewa wasu suna yi ne don jam'iyya, to amma mu mutanen da muke tare da su cancanta sun ka diba ta shi Honorable Musa Bala Kantin Sauki, wanda fitowar shi a matsayin shi dan haihen jihar Zamfara, wanda kuma mun samu wannan goyon baya ne daga ubangidanmu wanda muka yin jahiyar jam'iyyar PDP saboda shiya, shine mai gidanmu HE Dr. Malam Wadatau Madawaki. Tabbas muna tahiyar PDP ne, muna yin ta a ƙarƙashin shi. Dan akan ce in mutum yana tafiya in baya da ubangida ba tafiya yake yi ba. To mu gaskiya alhaƙiƙanin gaskiya muna da ubangida wanda yake gwarzo ne, haziki, kuma muna yin PDP nan ne saboda shiya.
Barista, wa'inda halaye ne ga shi ɗan takarar ku, wato Honorable Musa Bala Kantin Sauki?
Eh to, Honorable Musa Bala Kantin Sauki sananne ne kamar yadda na gaya maka. Ka san abin tahiyar jam'iyya ko kuma zaɓe yana da kyau mutum in zai shi ya san menene mutum, wane ne shi. To shi Honorable Musa Bala Kantin Sauki mutum dai ne haziki, wanda duk tahe-tahen da muka yi da shi, kasancewa duk abubuwan da muka yi kai ka sani cewa muna yin abubuwa waɗanda sun ka shahi tallafi ma 'yan makaranta, muna ba wa almajirai tallafi, hakan ga da marayu da sauransu, wanda yake yana da nagarta. Kuma kowa ya san mahaifin shi Alhaji Bala Kantin Sauki mutum ne mai mutunci. Sannan duk dangantaka da zamantakewar da mun kai da Alhaji Musa Bala, mun san cewa mutum ne mai mutunci, shi ma yana da halaye waɗanda suke ganin mun kai waɗannan halayen ya cancanta a bi shi. Dan yanzu hakan ga ko shekaran jiya ma an shi mutanen waɗanda sun ka baro wata jam'iyya sun ka dawo jam'iyyar mu, kasancewa suna son Honorable Musa Bala Kantin Sauki. Sannan muna ɗanyen wasu ayyuka irin feshin magani haka, house to house muna yi, wanda program ɗin yana nan ƙasa mun yi shi, kuma muna son shi ma a haska shi insha Allah.
Wani irin tabbaci zaki ba al'ummar Gusau idan Allah ya sa suka zaɓi Honorable Musa Bala?
To, al'ummar Gusau ai mun shaye masu wannan alƙawarin. Kaiwa dai ne ba mai ba. Amma insha Allah bisa izinin Allah ta'ala, tun daga matsalar sponsor na 'yan makaranta da wasu makarantun ne da sun ka kasa, mun musu alkawarin kuma za mu cika, wanda shi uban gidanmu ya yi wannan alkawarin kuma mun san yana rai ne, kuma insha Allahu shi ma Honorable Musa Bala Kantin Sauki zai cika wannan alkawarin. Matsalar ilimin yaranmu da muka fama da su wani local government by local government, kuma wanda mun zazzagaya mun ga halin da suke ciki, wanda suna neman taimako, insha Allahu shi ma wannan yana ɗaya daga cikin ajandan mu da za mu yi. Sannan muna da ajandodi dai da dama waɗanda suke suna da yawa. Akwai matsalolin matanmu masu so su yi aure amma abubuwan auren sun zo sun kasa musu, matsalar tallafi, rashin aikin yi, yaran da duk mun ka kwakkoya masana'o'i da sauransu. Mun raba fam ina ganin zai kai kwara 150, wanda kuma insha Allahu za mu yaya yaran nan bisa izinin ta'ala. Tun ba a kai ba za mu fara ba su abin da ya dace da abin da ya samu tallafin da mun ka saba bayarwa. Sannan in Honorable Allah kai shiga wannan kujerar bisa izinin Allah ta'ala, wanda muna fata duk wani wanda yake cikin wata damuwa, in dai dan local government ne, to haƙa shi za ta cimma ruwa bisa izinin Allah ta'ala. Muna da wannan full confidence akan wa'annan abubuwan, suna nan tsare-tsaren da mun ka yi. Akwai makarantun nan da mun ka ware waɗanda muna sai musu uniform.
Muna kai alli, muna kai littattafai. To yanzu su ma suna ɗaya daga cikin ajandan mu waɗanda mun ka ɗauka cewa insha Allahu za mu ba su tallafi. Mun san lungu da saƙo inda mutanen mu suke da matsaloli, kamar taron da mun kai, mun je mun ga 'yan gudun hijira, mun ga halin da suke ciki, kuma mun kai musu ɗauki, mun kai musu tallafi. Sannan ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda su sun kai ma alkawari cewa 'yan local government ɗina cancantan nan za su diba, to kada su mance da alkawarin da mun kai da su, za a dibi cancanta. Sannan takarar Honorable Musa Bala Kantin Sauki tana nan daram, ba hwasa mun kai ba, kamar yadda an ka sani cewa mun hito mun haɗi muna yi, kuma har yanzu insha Allahu muna nan kan bagiran zai tsaya ta yana bisa takara insha Allahu.
Na wani irin saƙo gare ki ga al'ummar Gusau, ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da ma na jihar Zamfara baki ɗaya daga ƙarshe?
To, daga ƙarshe ni dai ina iya ƙara gaya ma al'ummata da mabiyana, duk da na san ban da matsala da su. Yankin mu Galadima, Mayana da sauransu da Fotin local government da kuma local government ɗinmu da muke ciki wanda ɗan takararmu zai tsayawa takara. Ina gaya musu cewa alƙawuran da muka ɗaukan musu, mu insha Allahu ba za mu taɓa canza alƙawari ba. Saboda kasancewa shi Musa Bala ɗin mai alƙawari ne, shi yasa muka ga cancanta shi ya kamata ya tsaya, saboda Alhaji Musa Bala Kantin Sauki ya yi ko ba da tsayawa takara ba. Tun bai tsaya takara ba yake bisa ga taimaka ma al'umma har ila haza yanzu da naka maka maganar ga. Don haka mutum ne wanda ya kamata mutane kada su yi tantama, ko kuma in ce kada su yi shakka akan abin da suka so su zaɓa. Kuma mutanen da mun kama alkawari, yan wankan da mun ce za mu ansa, muna nan ma anshe su hannu bibbiyu, suna nan suna shigowa. Dama mata mu a ƙuri'a, kuma ni dai a matsayina na wadda nake kamfen ɗin shi, to insha Allah bisa izinin ta'ala ba za a taɓa samun yadda ba a su ba. Mutane na, mata na suna yi na 100%, suna nan tare da ni 100%, kuma suna nan sun yi ma alkawarin cewa duk lokacin da an ka tashi za su je su zuba ƙuri'an nan tasu ga Honorable Musa Bala Kantin Sauki.
Ya alaƙar shi Honorable Musa Bala take da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare?
Eh to,
Duba da cewa akwai mutane da dama waɗanda suka fito suna neman wannan kujera ta ƙaramar hukumar mulki ta Gusau.
Na'am. Ito alaƙar shi tsakanin shi da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare alaƙa ce wadda take mai ƙarfi. Kamar yadda na gaya maka cewa ka san waye mai gidanmu, sannan kowa ya san waye mai gidanmu a PDP. To in ka dubi irin wannan da alaƙar da a tsakanin shi da mai gidanmu da alaƙar da a tsakanin shi da shi Honorable Bala Kantin Sauki, alaƙa ce mai nauyin gaske. So dan in ban manta ba, kamar ƙungiyarmu ita ce ƙungiya ta farko wadda ta fara mobilization na mutane tun ba a kafa cewa shi gwamnan jihar Zamfara ya tsaya takarar PDP ba. To ƙungiyar mu ce ta farko wadda ta fara mobilization na mutane akan su tsaya su zaɓa cancanta. To don haka akwai alaƙa mai ƙarfin gaske tsakanin shi da Honorable Musa Bala Kantin Sauki.
To a ɓangaren mata, kowane irin shiri kuka yi idan Allah ya sa kun kai ga gaci?
To mata kam ai su mun riga mun ƙare da matsalolin mata, tun da ni misali riƙaƙƙe 'yar gwagwarmaya ce. Ina da ƙungiya za ta kai kusan guda takwas. Akwai wadda take ta national ce, akwai waɗanda suke na jiha ne. Kuma inda na riƙe wasu abubuwa da dama, ina da ƙungiyoyi, akwai ƙungiyoyi, akwai yanayin yadda naka mu'amala ta da mutane. Kuma duk mahi yawancin mu'amalar da zan yi, mu'amalar nan ta mata ce naka yi. Ina jagorantar mata fiye da ma a ƙirga. Dan yanzu ni sai in ci a jihar Zamfara ma, a gaskiya ga yanzu wanga karnin da ake ciki, ban ga wata macen da za ta hina huɗan mata ba. Babu ta, koda za ta zo sai dai ta zo baya na misali, saboda ni na san abin da naka yi, sannan ni na san yadda naka mu'amala ta da mata. To mata, kamar yadda nan musu alkawari, duk taron da muka yi ko kuma duk zaman da muka yi, har gobe har jibi har gaba da gobe, alkawarin da muka ɗaukan ma mata na ba su sana'o'in yi da nema musu abubuwan yi da nema musu duk wata hanya da za su bi su dogara da kansu tana nan daram insha Allah. Kuma yadda mun ka yi magana cewa za mu bayar da tallafi ga matan da suke da mazaje ba su da abin da za su tare ɗakunan su balantana su je su yi aure. Su ma wannan mun ware mace 50 wadda za mu yi mata wannan insha Allah. Kama daga gado, Kabin kujeri da sauransu duka za mu yi kayan ɗakin na in Allah yadda. Sannan akwai matan da su ma mun ware musu fam, kamar yadda ɗazu na gaya maka cewa akwai fam na nan mun buɗe su, mun bayar da tallafin koyar da sana'o'i na mata, wanda kuma in sun kaɗi da kammalawa kuma za mu ba su tallafi da yadda Allah. To kuma abin zai linka ne haɗin Allah Ubangiji ya ba mu wannan kujerar. Lalle ƙofa buɗe take, yana da tabbacin cewa Honorable Musa Bala Kantin Sauƙi bai da matsalar da zai zanna a ci bai iya ganin kowa ko kuma ba na kowa bane, babu wanda zai zo, to ƙofa buɗe take. Kuma su kansu mata da za su tsayawa waɗanda sun kayi mu, mun sani insha Allah za mu taimake su. Akwai abubuwa ma da dama waɗanda dai insha Allah nan gaba kaɗan za mu zo mu buɗe su.
'Yan ƙananan hukumomi?
To, kirara na ga ƙananan hukumomi, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Kuma Allah Ubangiji ya ciyar da kowa rabon shi. Mu kuma kujerunmu da muka nema, Allah Ubangiji ya daddada mana ita ga hannu mai gwada mana mun dawo bikin rantsar da Honorable Musa Bala Kanti Sauƙi insha Allah.
Muna godiya ƙwarai.
To ni ma na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.